To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka je. To kada ku sha'afa, muna kawo muku wannan shiri ne na musamman wanda ya shafi samun 'yancin kai na Najeriya shekaru 62 a wato wannan rana 1 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2022. To don duba da irin waɗannan waiwaye da muka ce za mu yi don ganin irin ci gaba ko akasi da Najeriya ta samu daga wato 1960 zuwa yau, mun gayyato wato fitacce kuma mashahurin mai fashin baki kuma wato mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Mahmud Sale, wanda za mu duba waɗannan wato ci gaba ko a yanayin da ƙasa ke ciki a halin yanzu. Alhaji Sale Mahmud, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum, Malam Umar da masu sauraron.
To alaikum salam. To ɗanka daɗe, mu fara kallon wato farko ma ya ka kalli wannan 'yancin kai da ƙasar Ingila ta ba Najeriya tun ma a wato karan farko a 1960?
To cikin shekarun 1960, lokacin da yawancin ƙasashen Afirka suna ƙarƙashin mulkin mallaka, ko na Turawan Ingila ko na Turawan Faransa. To lokaci ne da aka samu gwaraze masu fafutukan nemawa ƙasashensu a 'yancin kai. A nan yankin namu na Najeriya muna da irin su Chief Obafemi Awolowo, Chief Nnamdi Azikiwe da su Ahmadu Bello Sardauna Sokoto da su marigayi Alhaji Abubakar Tafawa Balewa. Sun yi fafutuka ƙwarai da aniya har suka kwato mana 'yancin kanmu a wannan shekara ta 1 ga watan Oktoba 1960 daidai. To wannan gwaraze sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma muna musu fatan alheri, kuma ba dan su ba watakila da Najeriya ba ta kasance abin da take ciki ba yanzu.
To na'am. To an yi ta raɗe raɗin cewa a da farko abinda ma har ya kawo wannan tsaiko da ya kamata Najeriya ta samu 'yancin kai tun kafin 1960, amma saboda ganin cewa watakila arewa ba ta kai wani matsayi da za ta haɗa kafaɗa da yankin kudu ba, aka yi ta jinkiri. Wannan tarihi ka
Wato a 1957 a yankin yamma da kuma kudancin kudu maso yamma da kudu maso gabas na Najeriya sun sami 'yancin kansu a 1957 nake tsammani. Amma ita arewa ta Najeriya, arewacin Najeriya, a marigayi shugaban premier wannan yanki na lokacin ya ce kwarinmu bai kai ba a ba mu 'yancin kanmu, Turawa su raka har zuwa 1959, lokacin da ya ga lalle muna da wadatattun ma'aikatan da za su riƙe mana ofisoshinmu da sauran abubuwa da ya kamata mu samu. A lokacin ne a jin a cikin watan 3 na 1959 aka ba mu 'yancin kai na lardi. Arewa ta sami 'yantacciyar ƙasa mai zaman kanta, ta yi komai na tamkar kowace daula. Amma daular Najeriya gaba ɗayanta ta sami 'yanci daga hannun Ingila ko Birtaniya a watan 1 ga watan 10 1960.
To yaya za a iya kwatanta wannan jamhuriya ta farko da aka ɗauko, wacce ta samu katsalandan daga wato sojojin wancan lokaci da suka kifarwa kuma ma mai muni da aka samu a tarihi Najeriya har kawo yanzu, wanda aka yi wa shugabannin nan kaca-kaca, da wanda kana ganin cewa har yanzu wannan jimami zai iya ci gaba da kasancewa a cikin zukatan mutane duk da irin wato ahuwa da aka yi wa waɗanda watakila suka haddasa wannan yanayi da aka samu kai a lokacin?
To wannan miki na kashe-kashen shugabannin siyasa da aka yi a 1966, ko shakka babu miki ne da kuma tabo da mutanen wannan yankin ba za su taɓa mantawa da shi ba. Za su iya yafewa, amma ba za su iya manta da shi ba. To shine matsalar, saboda an yi wa shugabannin arewa masu ɗimbin yawa kisa na gilla, ba kisa ma na ƙa'ida, an musu kisan gilla, da wani shugaba kuma na lardin kudu maso yamma shi ma an kashe saboda yana alaka da shugabannin arewa. To wannan rauni da aka yi ya janyo baraka har aka yi a ware, 'yan arewa suka ce su 'yan kudu su bar ƙasar, 'yan kudu kuma suka ce 'yan arewa su bar ƙasar. Wannan ya bayi zuwa ga yaƙin basasa.
Wanda muka yi watanni 30 muna fama, aka kashe ɗimbin rayuka, watakila wajen miliyan 2 nake tsammani suka salwanta. To wannan ya faru ne lokacin Najeriya da aka haɗa kai, kudu maso gabas, kudu maso yamma, ita arewa gaba ɗaya aka haɗa aka zama ƙasa ɗaya. To lokacin ba mu narkar da 'yan uwantakar tamu ba sarai-sarai. Shi mutumin kudu maso gabas yana tunanin shi Iba ne, komai kuma nasa yake so. Na kudu maso yamma shi ma nasa yake so, na arewa shi ma nasa yake so. Don haka sojojin waɗannan yanki sai suke gani ana mulki ba tare da su ba, sai suka tada bore yanda suka yi wannan aika-aikar, kuma har ya bayi da wannan yaƙin basasa da aka yi, wanda kuma bayan yaƙin basasa 1970 aka gama yaƙi, shugaban ƙasa na wani lokaci Janar Yakubu Gowon ya haɗa kan ƙasa, aka yi gyare-gyare, aka yi gine-gine, aka dawo da lardin, kuma ya haɗa Najeriya ta zama dunkulalla guda ɗaya.
To, masha Allah. Waɗansu na da ra'ayin cewa Najeriya saɓanin sauran ƙasashen duniya ne, waɗanda in suka faro daga lokacin da suka samu 'yanci zuwa inda ake a yau, za a ce ai gaba ake ta ci, nagartattun shugabanni ke zuwa bayan na farko. Amma a Najeriya wasu na ganin cewa ai jamhuriya ta farko ta fi nagarta, ta Tafawa Balewa da Nnamdi Azikiwe da kai magana, sa'an nan kuma sai ta Shehu Shagari, sa'an nan sai ta Abiola, sannan sai kuma ta Obasanjo da aka wannan ana ganin bi da bi ɗin nan wai ta farko can ta fi nagarta har zuwa. Kana tare da irin wannan ra'ayi?
To gaskiya Najeriya ta fita ƙasa ɗaya tilo da ƙa'idar ci gaban ya sha bamban da kowace ƙasa. Kullum gwamnatin jiya ta fita yanzu inganci. Wannan ra'ayin da ka tambaye ni Haka ɗin yake, saboda yanzu in ka kalli lokacin jamhuriya ta farko, lokacin su Sir Ahmadu Bello Sardauna da kuma shi Sir Abubakar Tafawa Balewa da Nnamdi Azikiwe, abubuwan da ake ba a irin wannan taɓar gaza da kwashe kuɗin dukiya da rashin kula da ƙasa da babu kishi a abin nan.
haka yake.
To aka zo wannan gwamnati ta zo ta faɗi, aka zo aka kafa gwamnatin soja ƙarƙashin Aguiyi Ironsi, ko da ke ita bata jima ba, wata 6 ta yi. Yakubu Gowon ya karɓa, wanda ya wata 9 a wata, wanda ya shekara 9.
Ta shekara 9.
A shekara 9 nan mutumin nan ya yi yaƙi. A shekara 9 nan mutumin ya tabbatar da wanzuwar dunkulalliyar Najeriya. Don haka gani Yakubu Gowon yana cikin shugabannin Najeriya wanda idan akwai mutumin da za a tashi tsaye a masa jinjina, shine Yakubu Gowon. Ya dunkular da ƙasa, saboda shugabantar ƙasa ta yi yaƙi ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma shi alhamdulillahi ya yi wannan yaƙi ba tare da cin bashin ko kwabo ba, ya samu galaba, kuma ya haɗa kan ƙasar gaba ɗaya, ya ce babu mai nasara, babu wanda ya faɗi, abu ɗaya ne, za mu tafi tare. Amma tun daga wannan gwamnatin sai abin yake ja da baya baya da baya da baya da baya har zuwa wannan gwamnatin da muke ciki yanzu, wadda ita ma ɗimbin ɗibata koke-koke da ake kanta ya wuce ma misali. To kaga yadda Najeriya ta sha bamban da sauran ƙasashe.
To amma meye abin da za a iya bugun ƙirji a yau da shi na ci gaban da za a ce an iya sabo, wanda in aka kwatanta, ko nakan ji akan ce a shekarar 1960 ɗin nan ƙasar Saudiya ma ba ta da wutar lantarki, amma Najeriya a lokacin tana da shi. Amma yau gashi irin wato kamar juyin masa da za a iya cewa an samu. Menene kake gani a matsayinka na mai lura da al'amura za a iya bugun ƙirji a ce an cimma nasara ko an samu nasara a kansa?
To batun nasara ta rayuwar bani Adam a Najeriya da sauƙi. Don kullum in ka duba sai ka gani yanzu babu ƙasar da za ta inganta ba tare da wutar lantarki ba. Mu gashi yanda yanayin wutar, kuma kamar yadda ka ce, a 1960 Najeriya mun fi kowace ƙasa arziki, mun fi Saudi Arabia, mun fi Dubai. Dubai ma ba a sata a lissafi. Har Dubai. Dubai desert ne, sai kiwon raƙuma da Sahara, ba sa komai, babu ci gaba, babu komai.
Sahara kenan.
Najeriya lokacin muna tituna, muna da motocin, muna da abubuwa. Amma kaga yanzu dama idan ana gudu ana tsere a fili, idan kai ka kwanta ka yi bacci ko kai sake kana sosa gwiwa ko kana wani abu, za ka ga na ƙarshen baya ya zo ya wuce ka fintin kau. To mu Najeriya abin da ya faru da mu kenan. Mu lokacin da aka shiga aka karɓi mulkin kayan nan, gwamnatocin ba Allah ya musu albarka, sun yi abubuwa.
Sir Ahmadu Bello Sardauna ya gina Kainji Dam, ya yi abubuwa domin a samu wutar lantarki, ya yi hanyoyi, ya yi jami'o'i, ya yi filin ƙwallo Ahmadu Bello Stadium, ya abubuwa da dama na ci gaba ya assasa su. Su Bank of the North na saboda tijara da kasuwanci. To ka gani, waɗannan shugabanni na baya ƙwarai da gaske sun yi aiki. Shi Yakubu Gowon da ya karɓa daga wajen 'yan siyasa na farko, shi ma ya ababe da dama, ya haɗa kan Najeriya, ya yi manya-manyan tituna, ya gyara Lagos, ya maida ta abin da ke ciki. Barnar da aka a yankin kudu maso gabas, ya yi gyare-gyare, abin da suke kira reconstruction, an daɗa gyara wurin, an yi asibitoci, ya yi university, ya ababe da yawa, Janar Yakubu Gowon. To aka zo kuma zamanin Obasanjo, General Obasanjo, shi ma ya yi abin da ya yi, amma sai ka ga kamar yadda ka ce, na baya ya fi na yau inganci. Don haka mu Najeriya, gaskiya Allah, ababe ba su tafi ba yadda muke buri. Kullum bayan muke. Yanzu a ce wutar lantarki ba ma haifar da megawatt 5,000, wannan abin kunya ne. South Africa suna haifar da wajen megawatt 70,000, wannan 50,000, wani 30,000, wani, amma mu megawatt 5,000 muke haifarwa.
Yawa, dama a nan na so in tambayi irin bambancin da ke tsakanin Najeriya a cikin nahiyar mu ta Afirka ɗin da ake ganin mu giwar Afirka ce, mun fi kowa ƙarfin tattalin arziki, amma yanzu kaga ka ambaci ƙasar Afirka ta Kudu, ga ƙasar Ghana, ga Kenya, ga su a wannan ƙasar Masar, duka ana ganin cewa sun fi mu ta fuskar ci gaba haka.
Ko shakka babu. Ai kaga mu babban abin da ya kassara mu, ya kashe mu, kaga cin hanci da rashawan nan. Mu Allah ya mana komai. Tun kan wata ƙasa ta sami fetur, Najeriya ta sami fetur. Muke fidda fetur mai ɗimbin yawa, wanda kuɗin da muke samu ya fi ƙarfin bukatanmu. Amma lokacin
babu ma Yakubu Gowon ya aiwatar da shirin Udoji ɗin nan ko.
Yawa, aka inganta wa mutane albashi, aka yi abubuwa. To abin da kullum ba mu tsara ba kuma ba mu bi shi ba sau da kafa ba shine development program, 5 year development program. Tunda muna samun kuɗin da ya wuce bukatanmu, ya kyauta a ce hanyoyi irin sun jirgin ƙasa, hanyoyi na kwalta, university, ababe da dama, kuma ya zamanto muna da wata dukiya da muke adana a waje saboda muguwar rana. Amma duk ba mu haka ba. Cin hanci da rashawa ya rusa ƙasar. Yanzu mutum ɗaya zaga ya ɗauki kuɗin da ba za su masa amfani ba, har jikokin jikokin sun fi ƙarfin su kashe su. To abin da ya kashe Najeriya cin hanci da rashawa. Kuma kana ganin cewa ko oho, in ma Najeriya ta rushe, ni dai ina da kuɗi a ƙasar waje. To wannan shine rashin kishin ƙasa da kuma cin hanci da rashawa shine ya lalata Najeriya, muka samu kanmu a cikin halin da muke ciki.
To in muka duba ɓangaren abin da ya shafi abin da a turanci ake cewa agitation ɗin nan, wato wannan ɗin nan na fafutukar ware ƙasashe kamar Ibo da Yarbawa, duka ana ta, ya kake kallon irin wannan? Koyaushe aka haɗu ana murnan cikar Najeriya shekaru kaza, akwai yiwuwar wannan tarihi ya ɗore, ko kana da hasashen dai za a iya ɓangarewa komin daren daɗewa?
Ɓangarewa za ta yi wahala. Su waɗannan da suke fafutukar cewa a ba su ƙasar su ta Biafra, wato IPOB da ESA ɗin da suke fafutuka, wannan yawanci yara ne, matasa ne wanda ba san me yaƙi ba. Saboda idan an yaƙi ba a san ina zai tsaya ba, zai iya lalata komai da aka tanada shekaru aru-aru baya. Don haka zancen cewa Najeriya a fasa ta gida biyu ko gida uku ko gida huɗu ko ma nawa ne, wannan zance ba ma fata ya faru. Saboda in ka gani wanda suke fafutukar wannan 'yan kalilan ne a cikin ma yankin kudu maso gabas ɗin, ba wasu yawa ba gare su. Kawai wasu ne da aka ba su kuɗi suke wannan abubuwan, suna ganin wannan shine zai zame musu indararo na samun alheri, suna wannan hayaniyar.
Akila a haka abin zai yi ta tafiya, amma sau da yawa Arewa tana barazanar cewa ta yadda ita ɗin ma a raba. Sau da yawa akan samu matasa ko kamar yan ƙungiyoyi su fito su ce eh, a raba kowa ya huta. Wannan wataƙila ana ganin idan ku aka samu wani shugaba da ba tsohon soja ne irin shugaba Buhari da yake mulki ba, anya wani ɗan siyasa ba zai yadda da wannan tayi ba?
Ai duk mutumin da ya ce a raba, to bai san illar da take tattara akan wannan ba. Mun yadda Arewa ba ta da fetur, mun yadda Arewa ba ta da Gaɓar ruwa.
Ta ma samu ai yanzu da ake ganin an fara haƙowa a jihohin Bauchi da babu isasshe.
To, wai muƙaddara ma Muƙaddara ma babu mai, ba fetur isasshe, ba mu da gaɓar ruwa. Amma kada a manta, arewa fa tana da martabar filin noma wanda ya fi kowane yanki a Najeriya. Tana da martabar gonakai na kiwon dabbobi, tumakai da awakai da shanu, wanda ya fi na kowane yanki a lardin da suke Najeriya. Don haka in su suna da fetur, na arewa tana da wannan alherin, kudu maso yamma tana da wani alheri nata. Don haka yaya za a haɗu, ya za a ci moriyar juna? Sai an haɗa kai gaba ɗaya. Me wanda bai da abinci, tattasai, tumatir da attarugu a tura masu daga ɓangaren arewa. Wanda ba su da arzikin man fetur, in an sai da man fetur, dan kuɗin da aka samu a kasafta a yi hanyoyi, a yi gadoji, a yi sauransu. Su ma can ɓangaren kudu maso yamma, kaga ba su da wani abu, amma suna da wani abu. Don haka shi arziki ba yanki ɗaya ba ne Allah ya wada ya tattara ya bashi komai. Duk larduna akwai baiwar da Allah ya musu. To haɗin kai shine abu ɗaya tilo da za a samu wanzuwar al'umma ɗaya, a ci arziki tare, a ba juna rufin asirin da ya kamata.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa. Ina ga a daidai wannan lokaci za mu saurari ra'ayoyin jama'a, watakila a yi maka tambaya kai tsaye cikin wannan abubuwan da muka tattauna, watakila kuma gudumawa ce daga masu kallon mu a daidai wannan rana da kowane ɗan Najeriya, ko da yake ba za a ce kowa ba, amma dai wasu na alfahari da wannan rana, yayin da wasu kuma suke ganin cewa eh, lallai ba a samu wani ci gaban a zo mu gani ba. To jama'a, duka duka a nan za mu dasa aya cikin shirin, amma za mu kira, wato za mu ba ku dama domin ku kira mu ji wato wasu daga cikin ra'ayoyinku a cikin mintoci na ƙarshe da muke da su, wato kamar 15 a masu zuwa. Amma kafin nan ku ɗan dakace mu, za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu buɗe layukan waya. Ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi hutun, kada ku sha'afa, mun tattauna ne akan abin da ya shafi ci gaba da kuma wato wannan samun yancin kai ta Najeriya da aka yi a cikin shekaru 62 a wannan rana ta 1 ga watan Oktoba, wato ta wannan shekara ta 2022. Kuma mun tattauna ne da mashahurin mai fashin baki kuma masanin harkokin tattalin arziki, wato Alhaji ko Malam Mamun Sale, wanda ka fi so a ce Malam Mamun Sale. To yanzu lokaci ne da za ku bugo domin ku ba da taku guduma, duk da cewa ga ma na ga kira ta farko tana shigowa. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe da kuma shi babban bako, babanmu kuma jagoranmu a wannan fanni.
Na'am.
Dukkan ku da kuma gidan talabijin naku, dukkan mu muna muku fatan alkhairi.
To masha
Allah ya ƙarfafa muku, kuma Allah shi yi jagoranci kuma ya ɗaukaka wannan tasha, kuma Allah shi mai da wannan babban bako gida lafiya.
To amin, muna godiya Sanusi Lalan daga Gusau. Bari mu ba da minti biyu da Allah saboda a daga.
Farko suna na Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Na'am.
Zan yi tsokaci game da shirin da wannan babban bako ya, duk da cewa shi wannan shugaba namu ya riga ya gama mana shimfiɗa kuma ya mana duk abin da ya kamata.
Haka ne.
Illa ya rage namu a matsayin mu na 'yan ƙasa masu tasowa ya zama tun cewa mun riƙe tarihi kuma mu tabbatar da tarihi ba zai manta da shugabannin da suka yi abin alheri a wannan ƙasa ba.
Gaskiya ne.
Domin tarihi ya nuna cewa su Sardaunan Sokoto da kuma Tafawa Balewa da sauransu, a matsayinsu na mutanen wannan ƙasa da shi kan shi ga wani sun yi wannan mulki a matsayinsu na 'yan arewacin Najeriya, amma sun fitar da Najeriya daga kuncin da take ciki, kuma sun yi abin a zo a gaba domin sun kawo ci gaba a wannan yanki da kuma ƙasar gabaki ɗaya. Ba su yi amfani da damar cewa suna kan kujerun mulki ba ne domin su mara ma 'yansu ɗan uwansu baya ba, ma'ana su kawo 'yansu a jikinsu wa'anda za su hana su aiwatar da abubuwan da suka kamata, domin sun shiga cikin harkar demokuraɗiyya ko kuma harkar ƙasa domin su bauta wa al'umma kuma su ba da gudunmuwa. To hakikanin gaskiya ba abin da za mu ce da su sai mu ce Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah shi ji kansu ya gafarta musu da suka mutu daga cikin su.
Amin, amin. Amin.
Wannan shine. Sai kuma bayanin da ya kamata a ce mu 'yan ƙasa masu tasowa mun yi cewa wannan zamani da muke ciki, dukkan 'yan siyasa da suke shiga suka yi wani abu da ya kamata a yaba musu, to wannan shi kan shi abin jinjina ne kuma abin a gode ne. To amma abin da ke so masu kallo da kuma masu saurare su sani a nan shine Cewa shugabanni na yanzu da muke amfani da su, muke ikirarin cewa suna jagorantar mu, cewa za a samu sauyi idan suka hau gwamnati, dukansu suna kamfe ne akan matsayi ɗaya. Da yawan su kowa yana cewa zai kawo tattalin arziki, ci gaba a wannan ɓangare, ko kuma matsalar tsaro da sauransu. To hakikanin gaskiyar magana ita ce, muddin ba mu tsaya muka yi jajirce ba, muka mutu da cewa akwai tarihi, an zaɓi mutanen ƙwarai sun gabatar da abin da ya kamata ba, to wallahi ba za mu taɓa fita a halin da muke ciki ba. Domin wannan yanayi da muke ciki ya nuna cewa shugabannin da muke ciki na yanzu su ne suke ƙoƙarin su yi da wargaza Najeriya ko kuma su yi abin da bai kamata ba. To kira na a shi ne a gurguje, 'yan ƙasa su tashi tsaye.
To muna amin amin, muna godiya.
Yana ba da gudunmuwa a wannan ƙasa. Da kuma kiran da zai yi na ƙarshe, 'yan ƙasa masu kishin ƙasa waɗanda suke da gudunmuwar da suke so su ba da su shiga harkar siyasa a dama da su domin su kawo sauyi a wannan ƙasa, muddin suka rungume hannuwansu.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ba ya kuri Malam Umar. Ina son ɗayan tsokaci ne kaɗan.
Akwai mutane da dama akan layi.
Aka dama da su ba. To wannan ci gaba da tarihi ya nuna ba za ya zo mana ba. Da fata Allah mai da babban bako.
To amin amin. To amin amin. Muna godiya Alhaji Sanusi Lalan daga Gusau da wannan gudumawa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, barka ka dai.
Umar Gombe da Malam Mahmud Sale.
To dan Hausa, barka da shigowa.
Kana magana da Alhaji Abubakar dan Hausa na jihar Sadakon Dogora.
To masha Allah, barka da shigowa.
Babban bako, Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi, muna bibiyan shi a kafafen yaɗa labarai daban-daban, yana ba da gudunmuwa nashi.
Sosai.
Da zimman Najeriya da an cimma gaci.
Haka ne.
Allah saka mashi da alkhairi.
Amin amin amin.
To a gurguje zai magana a samun ranar da yancin kai, muna ma Allah godiya da Allah nuna mana wannan rana.
Na'am.
Amma kamar da bayanin da babban bako ya yi na ci baya da aka samu har zuwa wannan gwamnati ya kawo matsalar wutar lantarki. To a tawa fahimta, ya karamar fahimta na, wutar lantarki yanzu idan Najeriya aka ce bamu da ita, ban ɗauke ta ta zama matsala ba, kamar yadda Umar Gombe kila ban tunanin ka san lokacin da aka wuce cinikin bayi da ni da kai mu karanta tarihi.
Kwarai kuwa.
To sai aka waye gari da zuwan wagga gwamnati sai ga bayi ana ciniki, ana azabtarwa, ana kashewa. To kaga ban mu san cewa yancin kan da muka samu zuwa wagga gwamnati shekara 60 da aka wada wani abu, dukkan wagga gwamnati ta rusa abin alkhairin da wasu suka dasa, wallahi tallahi duka ta rusa shi, muna cikin wani hali.
Subhanallah. To amma dan Hausa tsaya, gwamnatin ta kawo rashin tsaro?
A Abdul Fatah, ka sani na sani, idan gwamnati bata kawo rashin tsaro ba, misali Umar Gombe, menene ake so idan 'yan ƙasa suka gani na gari, suka ga inda ake shiryar da harka ta rashin arziki, ya aka ce su waɗa ma jami'an tsaro su ba da gudunmuwa?
Haka ne.
Abdul Fatah, gudunmuwa muke bayarwa, ana ɗaukar mutane ana jin daɗi da shekara 7, ka ce duk babu laifin gwamnati a ciki, wato laifin mu ne mu da muka zaɓi gwamnati kenan. Ai ka mu gaya mu kanmu gaskiya, bai yiwuwa a ce wai a Najeriya akwai wani hatsabibin da zai fito da ƙarin gwamnati, wallahi babu shi.
To muna godiya dan Hausa saboda baiwa
Shi ne gaban su.
To madalla, muna godiya da wannan gudumawa. Ina jin kana biye da To gashi nan dai a ci gaba da bugowa saboda mu ba da ɗan takaitaccen lokaci ga kowa, watakila minti biyu a samu mu ɗauki wayoyi kafin wato lokacin ya cika.
Ina biye da.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya lauya, gajiya, wake kan layi?
Kana magana da Ummi daga Sharati.
Ummi daga ina?
Hello?
Eh, Ummi daga ina?
Daga Sharati.
Daga Sheraton.
Na
To wace jiha kenan?
Eh, jihar Abuja.
Oh, daga nan Sheraton Zone 4 kenan. To bismillah.
A'a, Sharati dai Kabusa.
Oh, a Kabusa? To ban san Sharati, na san dai Kabusa. Bismillah, me ya gudumawanki a cikin shirin? To lallai Ummi layin ki ya katse, sai dai ki sake lalubo mu kuma watakila ki dace. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, bismillah, wa ke kan layi?
Salihu ne daga Kano, Muhammad Salihu.
To Muhammad Salihu, barka da shigowa, ya Kano?
A lafiya, alhamdulillah Kano.
To bismillah, me gudumawanka a gurguje?
Kana da mintoci 2.
Yawwa, ina mana fatan barka da shigowa wannan ranar 'yancin kai shekara 62 da kowa da kowa ga Najeriya.
To madalla, barka. Na'am.
Kuma na wa bako barka da zuwa, Malam Mahmud tare da kuma gudunmawar da ya bayar. Tabbas ya san abin da ke faruwa a Najeriya da kuma tarihin Najeriya ita kanta.
Allah sarki.
Amma ne kiran da nake so na yi shine, Umar Gombe, shine jama'an da suke bugo waya ya kamata ku dinga jama hankalin cewa a ringa yin tambaya masu ma'ana, ba mutum ya zo yana ban san in kira su. Akwai wanda kullum suna kira suna cewa suna da katin ƙuri'a ko suna da kaza. A'a, me zai faru wanda za a gyara ƙasa? Ka gane, akwai wanda suna kira mutum biyu kullum su faɗi wannan, su soki ra'ayi ko wani abu wanda ka ga bai kamata ba. Me zai kawo wanda za mu samu gyaran ƙasar Najeriya tamu? Yau za a ci gaba. Za a ga cewa kamar wannan rigimar ASUU da ake kai kullum na bibiyar program ɗin ASUU ɗin nan tun daga lokacin Jonathan ne wani aka sa hannu akan wani yarjejeniya har ta zo Janar Muhammadu Buhari ya gaje ta.
Na'am.
Ba wai ina kare shi ba ne ba.
Eh.
Wannan rashin tsaro da ya faro tun daga lokacin Yar'adua har zuwa yau, shi ma zuwa ya gaje shi. Ya kare wannan, an samu sauƙi a can arewa maso gabas, nan kuma wani abu ya kara bullo mishi. To haka wani shugaban kasan ba shi ma zai zo ya gaji wannan. Amma kullum idan mutane suka kira waya, za a yi a samu gyara, a ba gwamnati shawara. Shine ni abin da nake so mu gyara.
Gaskiya ne, wannan shawara taka tana da kyau ƙwarai da gaske, kuma za mu riƙe ta insha Allah.
Ya za mu samu gyara da yawwa yawwa yawwa, eh, kullum gwamnati Allah ya za mu gyara shawara yawa.
Eh.
To muna godiya.
To Muhammad Salihu ko?
Salihu da Kano. Eh, dai da Kano bai.
To masha Allah, to muna godiya Muhammad Salihu.
To a huta lafiya, na gode ƙwarai, a gaida babban bako, muna godiya.
To madalla yawa. To madalla, yana jin ka. To ka ji ra'ayoyi dai. A taƙaice watakila za mu ɗaga layuka biyu mu karkare shirin baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Ummi ce ta dawo.
To Ummi, a gurguje muna jin ki, bismillah.
Sam, ina yi mai Najeriya da kuma kowa da kowa murnar shiga shekara har 62.
Na'am.
Kuma sa'an nan ga ƙannena kuma suna so su gaishe ku saboda ayyukan da kuke yi, gaskiya muna jin daɗi sosai sosai.
To ba su a gurguje, ba su a gurguje mu.
To ga Usaina.
To Husaina.
Yi magana. Yi magana mana.
A'a, wannan Husaina shekarunta nawa?
Hello? Shekarar ta.
Shekaranta nawa? To ai in bata iya magana sosai ba Ummi, ke ko ba za ki bata ba, ai na ji kaman karamar yarinya ce sosai. To wannan dai gudumawa ce ta manyan gobe wanda suka so su kawo kuma lokaci tangardar waya. To ranka daɗe, muna da 'yan mintoci ne, bari mu ɗaga lamba ɗaya cikin minti 1 sai mu karkare shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To muna da ragowar mintuna 3. Me za ka ce game da waɗannan kiraye-kiraye da aka yi?
To, abu guda da ya bani sha'awa shine ina jin ko Salisu ne wanda ya kira na farko yake nuna cewa kowane ɗan siyasa da yake yanzu kakar siyasa ake, sai ya ce za mu gyara tattalin arziki, za mu bunƙasa kaza, za mu yi aiwatar da tsaro.
Eh, eh,
To amma yanda gizo yake saƙa, mutum ya ce masu zaɓe za mu inganta tattalin arziki, sai a masa tambaya a ce ya za ka rage hauhawar farashi, ya za ka yi ka samu ayyukan da za ka ba matasan da duk shekara jami'o'in suna fito da su, yaya za ka yi ka tabbatar da ingantaccen tsaro, matakin da za ka ɗauka.
eh, na'am, eh, to, eh, to, eh, eh,
Faɗin ba wahala. A sa ni a jarida ko a taron siyasa in ce ai in kuka zaɓe ni zan gyara tattalin arziki, amma yaya zan yi in gyara?
arziki, eh.
A nan gizo yake saƙa.
To nan gizo ke saƙar. To,
Don haka masu zaɓen Najeriya su tsaya ƙaran su tambayi mutane yaya za a yi a gyara tattalin arziki, me matakanka.
to,
Shugaban Muhammadu Buhari ya yi irin wannan alkawari, zai kawo canji, zai kawo aiki a ƙasa, zai kawo tsaro, cikin lokaci kaɗan zan gama da Boko Haram, duk wani alkawura duk ya yi.
mm, eh,
To amma abin da mutane masu zaɓe suke kasa fahimta, su titsiye waɗannan shugabannin ko kuma 'yan siyasar da suke son hawa madafun mulki, su tambaye su yaya za ka yi mana bayani cikakke, za ka gyara tattalin arziki, ya za ka gyara shi?
to, eh, eh, mm, to, to,
Wannan shine hanya ɗaya ɗaya da za a ritsa mutum. In ba ta haka ba, don ka zo ka faɗa a dunkule, wannan ba za a ɗauki zancen sa, sai a ɗauka kawai zance ne na nishaɗi, ba wai na.
eh. To amma sau da dama Alhaji Sale, ana kallon waɗansu sukan zo da kyakkyawan niyya ɗin nan, sai mugayen fadawa sai su lalata sha'anin. Ya kake kallon irin wannan?
Ni kullum na sha faɗi a wurare da dama, ba a taɓa ba sallah ta ɓaci daga mabiya, sallah daga liman take ɓaci.
Sai dai da liman.
Idan ka samu shugaba mai rauni, taushinsa Zai sa kuma wasu masu rubabbu rubabbu wanda ba su da amfani su kewaye shi.
To,
Shi kuma sai ke ganin kamar wani taki aka masa, sai ya saki jiki. Rubabbun na su za su ke sarrafa ƙasar. Shi ne illar shugaba in ya zama mai rauni, wanda shi bai san ba cewa amanar da take har ga Ubangiji. Saboda duk abin da duk rayukan da aka kashe kana matsayin shugaban kasa, ko ɗan tsako aka kashe aka kwankwatse, to yana nan a mizanin ka a rubuce, ranar kaza an kashe ɗan tsako.
Subhanallah.
Talauci da yunwa da ake fama da ita, mutane suna mutuwa saboda yunwa, tana nan a rubuce a mizani. Duk irin hudubar da za a ga shugaba ce, ai ranka daɗe, kana ƙoƙari wallahi, ai kana kaza, wannan duk rabu da shi. Ubangiji ba zai yafe masa ba har abada. Haƙƙin mutane ne miliyan 200 yana kan kafaɗarsa.
Gaskiya ba wasa ba ne sosai kuwa.
Kuma mutumin duk da ya kai wani shekaru na rayuwar duniya wanda yake tuna ya haɗu da Allah salin alin, ya kyautu ya hattara. Amma kaga ka ɗau jini jingim a kanka, ka ɗau laifuffuka jingim a kanka na al'ummar ƙasa, duk da cewa ka more, ka hole, ka ji daɗin shugaban ƙasa Akwai aiki, Allah ba zai barka ba.
Amma akwai aiki a gaba. Subhanallah. To muna godiya ƙwarai da gaske, Alhaji Mamun Sale, da wannan lokaci da ka ba mu. A yanzu za mu tafi zuwa mu dan numfasa, za mu je zagaye na biyu. Muna godiya da wannan gudumawa. To jama'a masu kallon mu, da fatan za ku gafarce mu bisa ɗaukan wayoyin da wato lokaci ya yi mana halinsa. Ya kamata mu ɗauki wato wayoyi ɗin fiye da haka, amma lokaci ya kawo jiki. A daidai wannan lokaci kuma za mu dasa aya a wannan zagaye na farko, sai kuma yanzu zagaye na biyu da za mu shiga. Kada ku yi nisa daga akwatin talabijin ɗinku, za mu sake shiga zagaye na biyu tare da wani bakon na musamman domin sake duba akan wato Najeriya ta fuskar siyasa. Wannan karan ɗan siyasa ne za mu zanta da shi don ganin ko jin irin bahasin da Najeriya ta ke ciki a cikin waɗannan shekaru, sannan kuma mu sake buɗe layukan waya ku shigo don ku ba da taku gudunmawa. To a halin yanzu dai, a madadin shi bakon namu mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma masanin harkokin tattalin arziki da siyasa a Najeriya, wato Malam Mamun Sale, wanda muka tattauna da shi a cikin wannan shiri, da ku da kuka bugu kuka ba da taku gudumawa, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin na kai cewa mu kasance lafiya, ku saurare mu. Ma'assalam.